Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na 8. Mami, ba zan tambaye ki ta ina kika gaza wa mijinki ba. Da nake tunanin duk mijin da zai ƙara aure saboda matar shi ta gaza mishi ne. Sai daga baya na zo na gane cewar ba haka ba ne. Sai dai zan yi farin ciki da murna da kuma tabbacin kina nan yadda na san ki a baya, baki sauya ba ko kaɗan. Mami, ina alfahari da ke, kuma ina da yaƙinin ko bayan babu ni, ke da Jadida kun ishi kanku. Ko da kuwa duniya za ta juya muku baya, za ku zama iyayen juna, domin wannan abu da kuka yi ya saka ni farin ciki, inda ke baki nuna wani tashin hankali ba, ita kuma bata baki muguwar shawara ba. Babu shakka na gode wa Allah da ya bani ku a matsayin ‘ya'ya. Sai dai ina so ki san wani abu, mami. Hausawa sukan cewa ko da mutum yana da kyau to ya ƙara da wanka. Kin ji ‘yata? Duk abubuwan da kike yi wa mijinki kar ki rage ko ɗaya, sai ma ki ƙara. Ladabi da biyayya duk ki ƙara akan wanda na san ki da shi a baya. Duk wani abu da za a yi, kar ki kuskura ki tona sirrin gidanki, ki kula sosai, sannan kuma ki dage da addu'a, domin babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Kar ki zama mai ƙorafi a wajen mijinki, duk abin da zai yi miki, ki zama mai kau da kai da matuƙar haƙuri. Idan kika yi haka, ni da abbanki da kuma mijinki duka za mu yi alfahari da ke, kin ji? Sosai nasihar ummanta wata kuma ratsa min jiki. Duk wani baƙin cikin da nake tunanin Jawad ɗin yana sa min, sai na ga ashe abun ba komai ba ne, kawai jarabawa ce Ubangiji ya min, domin ya tabbatar da ƙarfin imanina. A ranar sosai na sake samun damar ƙwato mijina ya dawo hannuwana. Ina da tabbacin idan Allah ya yarda, Jawad ɗina zai dawo gare ni. Tun daga wannan lokacin na fara gyaran jiki sosai, ina yi ina ziyartar 'yan uwa da abokan arziki, domin bani da wani lokacin da ya wuce wannan wajen sada zumunci. Yau satinmu a gida, zan iya ce muku mai gayya mai aiki wato Jawad bai neme ni ba tun zuwa na gidan. Ko na kira shi a waya ma baya ɗauka, haka zan rubuta mishi text, amma bai damu ya min reply ba. Duk da haka abun baya damuna, nakan ce lokaci ne. Saɓanin shekarun baya, da duk lokacin da na zo gidan kullum muna maƙale a waya, kin ci abinci? Kin yi wanka? Mami, lokacin sallah yayi. Mami, ki tashi ki tafi sada zumunci. Ƙwalla ce ta zubo, da na tuna duk wannan fa ya zama tarihi yanzu kamar ba a yi ba. Musamman da na tuna yanzu fa duk abun da zai yi min ya riga da ya yi wa Maryam ɗin. Sai kuma na ƙara fashewa da kuka, zuciya ta ke min zafi, domin wani kishin Maryam ɗin ne ya taso min kamar wata ƙaramar yarinya na fashe da kuka, irin kukan da na daɗe ban yi ba. Tunani da kuma ƙaunar mijin nawa ne ya taso min. Bayan sati ɗaya, haka na shirin komawa ɗakina, duk da don ya zamar min dole ne zan tafi. Ina jin gwara na je kawai ina kallon kayana, hakan zai rage min zafin da nake ji. Shiri ne na kama hanya babu wanda na faɗa wa ko Jawad ɗin ma. Lokacin da muka isa, daga Jawad har Maryam ɗin ba sa gidan, kasancewar dare ya yi. Muka yi wanka muka yi sallah sai baccin gajiya. Tsabar na gaji ban ma san Jawad ɗin sun dawo gidan ba. Sai da safe da na tashi ɗakina na fara gyarawa, domin ya yi ƙura sosai. Daga nan na nufi falon, nan ma na gyara na saka turaren wuta, domin ko gidan ya san mami ta dawo. Don daudar da falon ya yi ba zan ƙaunaci rayuwa a cikin shi ba. Breakfast na haɗa, bayan na gama na jere a dining, sannan na shiga wanka, ina fitowa na shirya cikin doguwar rigar atamfa. Na ɗaura ɗan kwali kan ya sha ƙananun kitso, wutsiyar har kan kafaɗuna. Kwalli na shafa da lips, na ɗauko wayata na feshe jikina da turarurruka masu ƙamshi, na nufi ɗakin Jawad ɗin da sallama a bakina. Da shiga na ɗakin na tarar da shi duƙufe kan laptop ɗinsa, kamar yadda na saba samun shi. Hubbi, barka da safiya. Yauwa barka. Ya amsa ni ba yabo ba fallasa. Na ce da shi, Hubbi, kamar ba ka yi missing ɗina ba. Kamar yaya? Yana amsa min yana ci gaba da danne-dannen shi. Kawai sai ji na ya ce, ni fa na gaji da irin yawace yawacin nan naki. Kamar yaya, Hubbi? Kamar yadda kika ji na faɗa. To amma Hubbi, ina da ina nake zuwa bayan ka san daga wurin aiki sai gida, sai kuma zuwa da na leƙa iyayena tunda na kwana biyu rabuwana da su. Na kuma tsinkayo muryarsa yana faɗin, wannan kuma ke kika sani, ni dai kin ji abin da na faɗa miki. Don wallahi idan abun ya ishe ni aikin ma za ki daina zuwan shi. Sai da na ji gabana ya faɗi. Hubbi, me yayi zafi? Bayan ka san abun da zan iya da wanda ba zan iya ba. Ni kike faɗa wa irin wannan maganar? To hub, kafin na ƙarasa sai ji na ya ɗauke ni da mari. Na sa hannu na dafe kunci na. Kan na ce komai na ji ya sake ɗauke ni da wani marin. Take zuciya ta ɗebe ni, ban san sanda ni ma na ɗaga hannu na zabga mishi mari ba.
Tsoro, mamaki bayyana kan fuskarsa ya ce, "Mami, kika mare ni?" Cewar Jawad ɗin. Jawad, na mare ka, ai ni ba jaka ba ce, marin da kamin na farko na ƙyale ka ne saboda biyayya, amma yanzu na ga abun ya wuce gona da iri. Tun da kin raina ni har haka, ki je na sake ki saki ɗaya. Murmushi na yi wanda ya fi kuka ciwo, na ce Allah haɗa kowa da rabon shi. Fita ya bar ɗakin, ko kaɗan ban ji wani zafi a raina ba, don ya sake ni, domin na san tabbas zai dawo, kuma ina fatan sakin zai daidaita komai a rayuwar aurenmu. Ban yi ƙoƙarin sanar da kowa abun da ya faru ba, haka na bar abun a raina na ci gaba da zama a gidan shi. A wannan ranar ya yi tafiya ba tare da ya sanar da ni ba, saboda matsalar da muka samu da shi. Bayan sati 2 ya dawo daga tafiya, a falon ya tarar da ni a zaune. Sallama ya yi, amsawa ne ko kallon shi ban yi ba, bare kuma ya saka ran zan ansa mishi. A daddafe ya yi kwana 2 domin tsaf ina lura da duk wani lamarin shi a gidan. Tabbas har yanzu ina son Jawad ɗin, domin ina matuƙar jin tausayin shi, musamman ganin shi a haka bana jin daɗi ko kaɗan. Da daren ranar ina zaune a ɗaki ina karatun Alƙur'ani ya shigo da sallama. Zama ya yi, ya daɗe a zaune har na gama karanta surar da nake karantawa. Da kamar ba zai yi magana ba. Can ya ce, "Mami, don Allah ki haƙuri da abun da ya faru, ba zan sake gangancin ɗaga hannu a kanki ba. Na yi miki alƙawari." Tausayin shi ne ya kama ni. Tabbas ba abu ƙarami ne ke saka Jawad neman yafiya ba. Amma abun da ya bani mamaki, duk abun da ya faru da abun da ya yi min a gidan, babu wanda yake ganin ya dace na yafe mishi sai wannan marin. Wannan marin baya fassara komai daga wahalar da nake sha a gidan. Amma yanzu kam dole ne na yafe mishi, na ci gaba da zama da shi, ko don Suhail da bani da wanda ya fi shi a duniya, bayan iyayena. Shi kuma yaro ne ƙarami, rabuwarmu a yanzu za ta iya taɓa shi, har ta kai ga mun rasa shi gaba ɗaya. Shiru na can na ce babu komai, Allah ya tsare gaba. Bayan an maida auren, ranar da murna ya shigo gidan, kamar wani sabon ango. A falo ya tarar da ni zuwa ya rungume ni da mamaki na ce, "Hubbi, sannu da zuwa. Yauwa, na yi kewarki sosai." Dariya ne sannan na ce, "Kamar da gaske, ai da gaskiya ne da ka dawo." "Au, haka kike so kenan?" Ban ce komai ba, sai ɗaki da na tashi na shiga na haɗa mishi ruwan wanka. Soyayya muke sha kamar babu gobe a gidan. Babu Maryam babu yara. Jawad ɗina na farko ya riga da ya dawo. Sosai nake farin ciki ina murna, tare da addu'ar Allah ya sa kar mafarki nake na wannan rayuwa mai daɗi. Jikina kan alhamdulillah kamar babu abun da yake damuna, domin babu shakka ina samun kulawa yadda ya dace a wajen mijin nawa. Duk abun da ya faru ba wai na mance azabar da na sha a gidan ba ne, sai dai kawai ina duba da yadda ya dace a bawa kowane ɗan adam wata dama a rayuwa. Sai dai me, ina cikin wannan jin daɗin bai wani ɗore bai yanke, domin kuwa Maryam ta dawo gidan da sabbin sabon salon fitina da son kai. Cikin ɗan lokaci Jawad ɗin ya kuma juyewa ya koma tamkar baƙin kumurci mai sara, wanda jin muryar shi tamkar jin ƙaran wani abun tsoro ne a gare ni. Duk abun da ake mahaifiyar shi bata san abun da ke faruwa ba, amma masifar ‘yan uwan shi yau daban, ta gobe daban. Ana cikin haka Jawad ɗin ya yi tafiyar wata 3. Bayan ya tafi da sati ɗaya, na tabbatar ina da shigar ciki, wanda ya kusa wata 3. Sosai na yi murna, ban same shi a waya na sanar da shi ba. Don haka na yi zamana ina rainon cikina, ina ta fama da laulayi. Maryam kam ko labari ba ta da, bare kuma ta samu damar sanar da duniya. Suhail kam da ƙarfi da yaji Jadida ta amshe shi, domin sai ya yi sati ma ban saka shi a idona ba. Dama shi akwai shi da son yara, to kuwa idan ya samu Salwa suka kafa wasa baya ji baya gani. Kwance nake a ɗaki ina fama da ciwon kai. Wayata ta yi ƙara, ɗauka ne tare da sallama na ce zaman duniya ba zai yi a haka ba. Mutum kawai ya mance da dangin shi, haka ake yi? Ke dalla malama, rufa min baki, ke kin neme ni ne? Tun bayan sallah rabona da ke fa. Cewar Abubakar Saddiq, ni ban ce komai ba, Anti Jadida tana ƙullace da kai ai. Baka zo ganin bebi ba sai a hoto kawai. Oho dai, ke yarinya ni dama don na sanar miki na dawo gida da aiki ne na kira ki, kuma wancan satin na shigo, na ce kawai Ummi kar ta sanar da ku, surprise nake son yi muku. Lallai, sannu da zuwa to, ina Anti Kausar ɗin? Tana gida, amma zan kawo miki ita jibi idan Allah ya kai mu. Kashe wayar ne na kira anti bayan ta ɗaga, na ce mata guess what? To uwar azarbaɓi, me kika samu? Yaya Sadiq wai ya shigo gari. Ke rabu da ‘'yan rainin hankali daga shi har Kausar ɗin, ai na ce musu duk wanda ya yarda na ga kafar shi a gidana sai na karya ta. Ni dai ban ce komai ba, don dama sun saba yi, ita da shi kullum cikin rikici suke. Bayan kwana 2 mun shirya da Anti Kausar za mu haɗu a gidan Anti Jadida.
Bayan na gama shiri na a falo na tarar da Maryam da Anti Larai da Anti Sajida. Gaishe su na yi, sai Anti Sajidar ce ta amsa min, ita Larai ko kallo na bata yi ba. Maryam na cewa Maman Malika zan fita, maybe ba zan dawo da wuri ba. Ok, to sai kin dawo. Juyawa ne zan fita, na ji Anti Larai tana cewa ina za ta ita kuma. Yawon gantali mana, ke kuma abin da aka saba ba dole bane sai an je? Ni dai tafiya ne na bar musu gidan. Duk da raina ya ɓaci sosai abin da ya faru, ban tanka musu ba na tafi na bar gidan. Tun da na je gidan a kwance na wuni ina ta fama da zazzaɓi. Ganin haka anti ta ce na zauna kawai, na kwana a gidan tun da Jawad ɗin baya gari. Har Kausar a gidan muka kwana, tun da safe yaya Sadiq ya zo gidan. Anti, anti, kai dan Allah kar ka cika min kunne tun da safe. Me na riƙewa mutum mata ta kwana a gidanki? Rashin kunya ka zo ka yi min ko? Na tuba, ina kwana? Idan ban kwana ba za ka ganni? Daidai Kausar ta fito daga ɗaki ta ce ɗaya, ina kwana? Lafiya lau baby. Kaga, mami ce ba lafiya shi yasa ban je gidan ba. Cewarta tana ƙarasowa kusa da shi. Au, aini na zata anti ce ta hana ki komawa. Cewar Sadiq ɗin. To ba kuka mai daɗin hawa ba ce, ‘'yar gwal ɗinka ce ba lafiya. Cewar Anti Jadida. Ɗakin suka shigo suka tarar da ni, zama ya kusa da ni ya ce sis, me ke damunki? Ɗan zazzaɓi ne kawai, ina kwana yaya? Lafiya lau sis, tashi ki breakfast sai mu tafi hospital ko? Komai ban iya ci ba haka muka tafi hospital ni da yaya Sadiq. Mota na shiga asibitin muka nufa, bayan gwaje-gwaje da likitoci suka yi min ne, wani likita ya kira mu ofis ɗin shi, ya ce da yaya ina mai taya ka murna, matarka na ɗauke da juna biyu na wata 4. Bakina na rufe kuka yana son zuwar min. Saurin tare shi ne kafin yaya ya ce na gode doctor, amma sista na ce. Shiru doctor ɗin yayi, yana son yayi magana amma kuma ya kasa. Sai yaya ne ya ce karka damu doctor, tana da aure kuma mijin nata ne yayi tafiya. Ɗan murmushi yayi kafin ya ce gaskiya bata da lafiya, domin tana da matsalar rashin suga sosai a jikinta. Kuma duba da ɓarin ciki da ta yi a baya, mahaifarta ta yi rauni, ba lallai ne ya iya riƙe jaririn da ya kai wata 5 zuwa 6 ba. Shiru na yi murna ta koma ciki, da mamaki yaya Sadiq ke kallon doctor ɗin, kafin ya ce to yanzu me ya abun yi? Yawwa, za mu iya kula da ita a nan, amma da son samu ne a fita da ita ƙasar waje, ta je ta yi rainon cikinta a can zai fi. Lokacin da za su tabbatar babu matsala za ta iya dawowa ƙasar, sai ta haihu a nan. Amsawa yaya ya yi, sannan doctor ya cika mana duk wasu takardu da ya dace, ya kuma haɗa mu da ƙwararriyar likita a ƙasar Tunusiya, wadda za ta kula da ni. Gida muka taho, a hanya sai tambayoyi yake yi min akan yaushe na yi ɓari da sauransu. Bayan mun zo gida ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da Anti Jadida da kuma Anti Kausar. Kasancewar Anti Jadida ta san halin da muke ciki da Jawad ɗin, bayan yaya ya tashi zai amsa kiran waya, ta kalle ni ta ce tun da Jawad ya tafi, kin same shi a waya? Girgiza kai ne alamar a'a. To kin san abun da za a yi? Zan kira shi na shaida mishi tafiyarki, sannan ki je gidansu ki faɗa wa mahaifiyar shi, tun da shi ɗan rainin hankali ne, ba zama za mu yi mu ta jiran shi har ki mutu a banza ba. Shiru ni dai na yi ina sauraron ta, can ta ce idan baya son ki ai mu muna son ki. Daidai Kausar ta shigo, ta ce waye kuma ba a so? A'a, wata ƙawata ce, cewar Anti Jadida. Ni dai akan sofa na kwanta kaina yana juyawa. Yaya ya shigo ya ce yauwa anti, ina ganin ta kira Jawad ta sanar da shi abun da ke faruwa. Kuma ni ne zan ɗauki nauyin maganinta, sannan ina ga su tafi da Kausar. Tunda dai ke nauyi ya yi miki yawa, ga su Kairat ga su Hail. Eh haka ne kuma, ka kawo shawara mai kyau. To babu damuwa, sai su shirya su tafi. Washe gari na je gidan su Jawad da kaina, na yi sa'a kuma umman su kaɗai na iske. Bayan mun gaisa ta ce ina mijina, yana gidan anti, da yake a can muka kwana bani da lafiya ne. Ayya, Allah ya bada lafiya. Amin, na kira Jawad ban same shi ba, kuma da yake na je asibiti, to shine yayana ya ce zai fitar da ni ƙasar waje domin kula da lafiyata. To babu damuwa, Allah ba da lafiya, Allah ya tsare hanya. A daren ranar muka yi magana da Jawad, na shaida mishi tafiya ta ya ce meye kuma nawa a ciki ni? Sai dai ki sani ko sisi na karki saka ran zan baki. Tsabar haushin shi ya saka na kasa sanar da shi ina ɗauke da ciki. Maryam ma ban wani ce mata ina ɗauke da juna biyu ba, kawai dai na ce mata zan yi tafiya ne. Shiri na na gama ana gobe za mu tafi, na saka musu kuka ni kawai Ummi nake son gani. Washe gari tun safe muka kama hanya, sosai na gaji kafin mu je. Bayan mun sanar da ita addu'a ta yi mana sosai kafin muka juyo muka taho.
Bayan kwana 3 ni da Anti Kausar muka iso ƙasar Tunisia. A gajiye muke sosai, a hotel ɗin da ya kama mana muka sauka. Bayan mun je mun ga doctor, akan magani ta ɗaura ni tare da bani shawarwari. Sosai nake jin jiki, laulayi kamar babu gobe. A kullum Anti Kausar cikin tausayina take, da yi min abubuwan da za su faranta min rai. Kullum cikin addu'o'i nake Allah ya sauke ni lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Babu lokacin da na yi da na sanin auren Jawad idan ba wannan lokacin ba. A duk sanda na tuna a wannan yanayin Jawad ɗin ne ya fi dacewa da ya kasance a tare da ni, sai raina ya riƙa ɓaci. A ɓangaren Maryam kuwa, sai shige da fice suke ita da danginta a wajen boka a kaina. Har yanzu Allah bai ba su ikon halaka ni ba. Maryam kam wajen boka ta nufa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.